San da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa?
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba.
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, mutum kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya wa la ilaha illallah.
Ta yi kuma in shigo in samu ƙofa a buɗe. Na ce ki ringa barin ƙofar na a rufe, in same ta a buɗe. A buɗe? In same ta a rufe.
Kai, kai, wai ni ya zan yi ne da kai Ibrahim, tsakani da Allah da Annabi. Ka ce wai na daina rufe ƙofar nan idan ka dawo bugawa kake. Yanzu kuma na bata a buɗe ka ce kaga wallahi wallahi na gaji da abin da kake min. Ibrahim, haramun ne shan duk abin da zai sa mutum maye. Musamman idan ka sha giya, shedan ne zai zo ya dinga sumbatar ka. Don Allah din Annabi Ibrahim ka daina shan wannan giyar. Menene fa'idar shan giyar nan da kake yi?
Siddiqa, shi sa ni kaina duk na tsana kaina wallahi. Amma zan daina my honey, cool down, cool down. Aba Siddiqa.
Me haka?
Ya ki dinga gurin gudun mijinki. Yau jama'a ku zo ku ga Siddiqa tana gudun iro. Aba Siddiqa ta. Dan Allah ki so.
Ta ya za a yi na yarda mu kwana gado ɗaya da kai kana cikin maye kana cikin najasa? Allah ya shirye ka.
Yau ku ji ni jama'a, yau ga Siddiqa tana gudun mijinta. Wallahi sai na kai gidan rediyo Freedom an faɗa yau ga Siddiqa tana gudun mijinta Ibrahim. Wani daɗi da nake ji balalin makalin. Siddiqa! Siddiqan iro. Hawa Siddiqa, ya za ki ce min ina cikin najasa? To, ni yau tun safe ma ban shiga cikin ban ɗaki ba. Ballan tana ki ce min na yi wani abu. Haba Siddiqa.
Yo, baka ci abinci a can wajen barikin yawon barikin naka ba? To ai ni ban dafa abinci da
Shi.
Shi ɗan barikin dama yana da wata kama wanda za a gane cewa shi ɗan bariki ne, har da za ki jefe ni da kilman ni ɗan bariki ne. Sadiqa.
Wallahi ka ci da shi, ka ji da shi, babu abin da ya dame ni. Ka ga ni bacci nake ji, ka zo ka tsaya mu akai ka hana. Ka bani wuri.
Allah ya wuci zuciyarki. Allah ya wuci zuciyarki. Yanzu bari in je in samu ko ɗan indomi ne in samu in dafa in ci. Allah ya wuci zuciyarki Sadiqa ne.
Bismillah shigo. Carry on. Bismillah. Bismillah. Ibrahim, barka da zuwa. Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
Gaskiya ina fushi da kai. Saboda za a ce duk wannan zaman da kai ka daɗe a Dubai ka dawo amma kuma ko ka nemi ko kuma ka sanar da cewa ka dawo.
To ai shi dama isa na ce bari in zo da kaina dan ne belan kaina a gare ka.
Idan kana so ka biya kanka, ba nan za ka biya kanka. Zuwa za ka yi kai tattaki ka same ni har gida, ka same ni har gida mu zauna mu sha hira mu tattauna yauwa kai biya kanka kenan.
Ai dama ina da shirin yin hakan. Saboda ina so in zo mu zauna akwai wasu shawarwaro da za mu yi da kai. Tun da dama ka'idan mu ce ba wa juna shawara. Ahmad, ka ci gaba da zama mai adalci, mai kare hakkin wanda aka cuta, kuma kai yaƙi da zalunci. Ka gane ko? Saboda Ahmad, sai ka ƙona kanka sannan za ka haska wasu. Bayan haka kuma ne maka addu'a da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wannan aiki naka da wannan taimako da kake al'umma ya zame maka tsani zuwa.
Eto gaskiya abu ne mai kyau ka ƙara mun ƙwarin gwiwa kuma na ji daɗi. Domin na sa akwai ƙalubale da dama a gaban amma na tabbatar maka da cewa ni mutum ne wanda zan zauna akan wannan turba insha Allah. Zan kuma ƙara jajircewa na tabbatar da cewa duk abin da nake na yi adalci a ciki sannan kuma na kare hakkin mutane yadda ya kamata. Wato a kullum ina alfahari da wannan kakin da nake sake da shi ban kuma taɓa nadama ba. To bari me ya kamata a ce an ɗan saka ɗinka ne bari in kira sai su
Kuma menene? In dai ka san da shayi, ka san Larabawa sai da shayi.
Ya ta tafiye idan ina kallon ta sai da nake ji. Wallahi.
Lafiya?
Asma'u, zuciyata ce take raya mani kamar ba za mu samu abin da muka zo nema ba.
Haba Aminu, kar ka manta cewa gun yayata fa za mu je. Kuma wannan alfarman da za mu je za ta mun. Yayata ce fa, kamar yadda ka san cewa ba za ka taɓa neman alfarma ban maka ba, haka ita ma ba zan taɓa neman alfarma gurin ta ban samu ba. Komai za yi insha Allah. Ka daina sa kwankwanto a rayuwanka, ka ji Aminu, insha Allah za ta yi.
Asma'u, na karaya har inda babu gaba. Kina ganin babu damuwa mu shiga?
Aminu kenan. Ba damuwa wallahi, za mu samu. Ka saki jikinka mana, za mu samu.
Shikenan. Tunda kin ce za mu samu, mu shiga.
Kawai ka saki ranka da Allah mu je mana. Ba na so ka so kana mu
Shikenan, tunda kin ce haka, shiga mu je. Kin san ina son ki ne ai. Dole na bi umarnin ki ai. Ƙwarai da gaske. Wow. That's my lovely baby.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba anti, Aminu ne fa. Kar ki manta cewa shi zai aure ni.
Allah sarki, Aminu ne na sani. Amma ina so ku san cewa aikin mijina daban, aurena daban. Ba ni da hurumi akan aikinsa. Aure nake yi ne. Saboda haka ba ni da wani ƙwaƙƙwaran hujjan da zan ɓullo musu akan maganan aikinsa.
Na ji hanzarinki anti, amma abin da nake so ki sani shine abokina mutumin kirki ne.
Kuma ya samu cikakkiyar shaida ta gari. Kuma aƙalla tun da muna yara muka taso har ya zuwa girmanmu ba a taɓa samun shi da wani laifi mara kyau ba. Balantana irin wannan mummunan aikin da ake tunanin ya aikata ake zargin sa aka kama shi. Anti, ya kamata a ce ki mana hoɓɓasa, ki taimake mu, ki taimaka abokina ya fito. Kuma anti, duk macen da kika gani takan iya juya mijinta ta sarrafa shi, sannan ta ɗora shi bisa irin hanyar da take son ya bi mata, kuma ya bi dole, amma har in taso. To ina ganin in za ki iya bi ta irin hanyoyin ku na mata, mai gidanki fa ne inspector, zai iya yin komai a kanki. Ki taimake mu, abokina ya free.
Aminu, idan har yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta fitar da shi. Idan ko ba shi da gaskiya, za a hukunta shi daidai da laifinsa. Ina so ka gane haka.
Yanzu anti, babu wani abu da za ki iya yi akan wani al'amarin?
Anti, ya dace a yi mishi magana gaskiya. Ni kin ga ai na zo da kaina. Ya dace ki tuntuɓe shi da wannan magana.
Har durƙusawa ne ina baka haƙuri, Aminu. Ya kamata a ce ka yi haƙuri, Aminu, wallahi ban san da wannan zancen ba. Ban san abin zai kasance haka ba.
Asma'u, ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba. Duk yacce zan gaya maki yadda abokina yake a cikin zuciyata, ba za ki fahimta ba. Kuma ni a tunanina, ai jini jini ne, kuma ɗan uwa ɗan uwa ne, ƴar uwa ƴar uwa ce. Sisterki ya kamata a ce ta yi wani abu akan wannan al'amarin, amma sai ta yi buris da al'amarin.
Aminu kenan. Kana nufin abokinka ya fi ni?
Sam, bai fi ki ba. Amma abin da nake so ki sani shine huruminki daban, huruminsa daban a cikin zuciyata. Kowa yana da nasa muhallin a cikin zuciyata.
To idan ba haka ba Aminu, ina so na ganka cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa. Hakan na sa ni farin ciki a rayuwana Aminu, ba na so na ganka cikin ɓacin rai.
Haka zalika, ni ma nakan so na ganki cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa a koda yaushe. Asma'u, wai ko dai mun zo duniya ne dama don mu so juna?
Ni ma haka nake tunani a kullum, saboda ganin nake kullum na kwana tashi son ka ƙaruwa yake a rayuwana.
Kullum sai ƙara shakuwa muke yi, amma so na gani nake yi kamar yafi naki.
To yanzu muna cikin soyayya nan, idan muka mutu fa?
Kuka zan ta yi har in mutu.
Ni a take zan mutu, kai har ma sai ka yi kuka, kuka bai da wani hurumi a cikin zuciyata.
To amma kin manta da cewa ba zan iya rayuwa ba a doron duniya dole sai da ke. Amma na fi ki san ki.
Kar ka manta na fi ka san ka.
So na yafi naki.
Nawa ya fi naka.
Hayya, ku ban kiɗan Pasta Beka. Hayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Maza ku je ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya! Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi yasa aka yi Pasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi sinadarin Pasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abin ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi.
Shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau a wuki, ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Costa Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne, kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Costa Beka.
A farashi mai sauƙi, inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya, tasarrufinsa akwai kamshi.
Sinadarin Costa Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Hai, sinadarin Pasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Costa Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Costa Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Costa Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Kana ne? Malam ba kai ba. Kuma.
Ba wani garin rogo ne ko ruwa?
Garin rogo mu za maka garin rogo, na zuba maka garin rogo ba Mu je
Ai samu da kuɗi a kan.
Ranka ya daɗe, masu beli na ba.
malam. Mu je, ba su zo ba.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Ba su zo ba. Za a kama.
Yalla bai.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Yalla bai.
Mu je mana malam.
Yalla bai, zan sha ruwa.
Na'am. Za a kama kai.
Yalla bai,
Yalla bai,
Za a kama.
yalla bai.
ina jin yunwa. Yalla bai, wai masu beli na ba su zo ba.
Ya haƙuri da Allah.
Yunwa muke haka za mu zo bai ruwa nake jin sha.
Mama na za ta An taɓa yin mere ba abinci.
Ta kashe kuma.
An taɓa yin mere ba abinci yawon ke fa.
A. Ofisa!
Allah.
Yalla bai!
Allah ya sa. Can ba ruwa ba wani abinci ne.
Yalla bai! Haba da Allah.
Allah ku ƙyale. Yawa kuke wallahi. A ƙyale shi kawai da Allah. Ba ne shi saboda ba
Ai matsalar ita ce guda ɗaya. In ka zo belin mutum muna duba yanayin yadda ya kamata a ce za.
Ya kai.
Ya zo belina
Gashi.
da wannan da shi da ita munafukai ne bakin su dai, in dai shine ku haƙa rami a kirkiri ku sa ba kullum ku banda ilimi.
Ni kake ga wannan maganar?
Allah ya tsine maka ka zo gurin
Taimaka ma fa zo yi.
Bakin biri ne. Da shi da ita munafukai ne duk bakin su da.
Ni da wa?
Shi da wa? Shi da ita na gaya ma duk munafukai ne.
Ni da wa?
Wallahi tallahi in na fita da gurin nan daga kai har ika sai kun bar gida. Ai gidan ubana ne ba
Wace ce wai? Kai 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 kuna police
Ku rage murya, kun san kuna
Kai,
station.
station ne yanzu kuwa?
kai, kai.
Ku rage muryan ku mana.
Ai ba gidan uban ka ba.
Kai, silent.
Oga ya magana.
Magana. Ah, ranke ne.
Ya yi barka ne.
Barka da.
Salamu alaikum. Kana lafiya?
Alhamdulillah. Wallahi da ban turo ne ya ce da Allah a yi alfarma a yi haƙuri saboda abin da ya yi ya fara gane kuskure ya yi haƙuri.
Ina buƙatar alfarma da Allah.
Ba magana ce kai yake magana ko mu yake magana. In ka zo nan wajen kana hannun hukuma sai yadda aka yi. Amma ba za mu zalunce ka ba, dole za mu baka damar ka. Kana da sha'awar ya belin ka.
Ni? Yan iskan da shi da ita? Kai.
Ita wa?
Kana jina ban Allah. Ita police station tana ba kowa haƙƙi. Za mu tambaye shi in ya amince ka tafi da shi za ka ko bai amince ba sai ka yi haƙuri. Kana ji na?
Yalla bai.
Ka san shi? Kana da sha'awar ka je ka beli?
Barayin yara ne ba. Barayin yara ne ƙanana suke yanka.
Komai yana da kyau mutum ya yi shi hankalinsa. Tunda ya nuna mana bai amince da kai belinsa ba. So ka yi haƙuri.
Ba matsala, ɗan baba.
Amma ba na son wannan abun ko da in ya fito zo mana.
Go inside.
Ko da in ya fito ba na son wannan abun ya fito an samu saɓani. Dan ba mu san tsakanin ku ba.
Ba matsala.
Je kawai.
Abokina ne.
Waye abokinka?
A'a.
Kai kai kai,
Ba ka ji ne.
yalla bai.
Ka tsaya ka saurara mai cewa.
A Musa ba.
Na'am.
Shi abin da ya faru kenan?
Wallahi suka dinga yin shune yan duro suka na zuwa suna farauta ta kamar ɗan iska.
Inna lillahi wa inna
Kai, kogon namu ne kai yake ma shune.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Dana kai ne kai dan iskan yaro, kana jin abin da yake faɗa?
Suka ne.
Saboda tashi yalla bai.
Mu zai ce an masa shune, karnuka ne mu? Ogan namu zai ce mai shune.
Sai ya samu matsala.
Illegal to insulting me. Wannan insulting ne ake ana insulting.
Why na?
Why
Sai an maka da
Yalla bai. Yanzu a duba darajar manzo Allah sallallahu alaihi
sallallahu
Sallallahu alaihi.
wasallama.
Allah sarki.
Ai haƙuri ba dan shi ba.
Abba.
A bani belinsa.
Ai bawan Allah, tunda kace manzon Allah, a darajarsa muke ci.
Ta kare zance. Sallallahu alaihi wasallam. Taimaka.
A
Kuma gaskiya ina da mahasada da yawa.
Jifa ne ma hannu aka samu.
kai kai kai
Jifan sa
Asiri ne.
hannu.
Eh, baba ta ce ta jefe ni.
To a cire hannun mana. A cire hannun mana.
Bakin kuma
A ce maka hannu ne?
A cire hannun?
A ce maka hannu ne?
Asiri ne, asiri ne.
A ce hannu ne?
A bawan Allah,
ba zan duba ba.
Yalla bai.
Ba zai yi ba.
kana da sha'awar wannan ya belin ka?
Dan uwa na dan Abba kenan.
Zan baka belin shi.
Haka ne.
To na gode yalla
A samu kirki da sai
Amma dala
bai.
an ma da da kuɗin sani ba.
abin da muke so, da Allah ba ma son yara irin iska irin wannan su yi yawa a ƙasa.
Eh.
Akwai matsala.
Ai ba dan iska ba ne yalla.
Allah sarki.
Kawai dai tsautsayi ne dai kawai ya ratsa
Haka.
To ba ma son a kashi a ƙara kawo shi akan wannan
masa.
Shune ne.
kes ɗin.
To insha Allah in Allah ya yarda duk abin da yayi yanzu
Kayan maye.
Eh.
na ɗauki nauyi ni a kama.
Shune ne ma, shune ne.
To.
Shikenan yalla bai.
Je ka ba shi.
Na gode yalla bai.
Ina bai akwai
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. What is your name?
Bashir ya uke shafe na akwai kuɗi na a kanta da waya.
Suna Isa Isa Madadi.
Kanta ƙarya yake za a koma sel za ku koma.
Isa Madadi.
Sel za kuma. Eh.
Ha? Allah bai da Allah.
Wannan ba wakan ba ne?
Wallahi goge ka kai.
Officer.
Ya
Maidile.
To har kulo ki maka.
Maidile.
Yes sir, mai shi ne.
Maidile.
Ya
Sabuwar tsangaya.
Dole su zai.
Eh, Maidile.
Har abada idan mutum kaga ya damu da kai, tana ƙaunar ka ne.
Isa Madadi. Isa Madadi.
Haka ne.
Maidile layin mahauta.
Saboda haka shi baban Abba
Eh, baban Abba ina.
ka same shi sai ku sallama.
Daidai mayanka.
Ina.
Eh, layin ƴan nefa.
Ina.
In ka same shi ku sallama, to ai ba mamaki wallahi mu sake ganin ka ba.
A'a.
A'a, tun da ake hannu aka sa mai sai a cire mai.
Kai wai ta ka.
Bashir ya ne caje ni da kuɗi na da waya ta bala.
Dan da za a masa yi. Ni na caje ka?
Eh, bala.
Bashir ya yalla bai ni zai wa Henry.
A'a, ba ina kayan shi ba nan ake ake kayan shi.
Ina ka suke?
Ba na baka lafiya ba?
Tana hannun sa, eh, ga wanda ya sai mun bala ne nan tana hannun sa.
Yalla bai ba.
Na zo da duk
Ba ya hau da ba wanda ko shari'a wajen ba. Ba wanda ko shari'a ba.
da no akwai
Ba a gaban Henry. Ta ce wanda ba ya yi sai ya maka da natsa.
Abin da nake so da kai, abin da nake so da kai, na baka shi hannu da hannu. Yawwa, Ubangiji Allah ya kiyaye. Amma kai ga babanka can ka je ku sallama.
ni ba zan je ba, goge eh, tana hannun Bashir ya
Kamar yalla bai to lafiya zan saka da.
Kana ƙara ta BlackBerry zan saka a sel.
Me kuma nema?
Ba ku.
Wallahi kana ƙara ta BlackBerry. I will go to sel.
Yawa. Zan ga iya shege, zan ga inda za ta kwana. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Dan Liti tsinan taka ce ta fara samun ka.
Eh, nawa ce ta fara yanzu tattare kayan ki zaki gaba ɗaya ki koma kwarro da kike kwana.
To baka isa ba dan ubanka.
Ba ai taron gangamin koma gidan uba ake, ni nan gidan uba na ne, ke ma kowa ya koma gidan uba.
Ka yi min wallahi tallahi baka isa.
Kin burge ni. Kowa ya koma gidan uba na, ba haka ba a gurin
Wallahi baka isa ba. Kawun dan halal zai zo.
zai
A inda za ni daga gidan kawunka nake kuma gashi nan yanzu nan zai zo. Ni kake na kai ƙarar.
Kika kai kara ta. Kai ce kai kara ta.
Ni kake eh na kai ƙarar.
To zan je in kira an yi zuwa dama tana kawo maza suna kwana a gidan.
Ka kira wa uban ƴan yanzu haka ne haka ne.
Maza kike kwana da su a gidan nan wallahi sai
Kai za ka toda ma kanka asiri tsinan ne. Kai za ka toda ma kanka asiri ka kuma toda ma kanka asiri tsinannu.
ina zuwa.
Kana zuwa ka zo bismillah ka zo min daidai ka cika ɗan halal.
So
Ka ba mu haɗin kai.
to haɗin kai na nawa? Haɗin kai na nawa?
Kawai.
Ƙarshe an yi bincike ni ba a ganni da aban nan ba. An yi bincike ba a ganni da ita.
Amma ka san cewar alamomi sun tabbatar mana cewar kai mai dila ne na taba.
Idan na yarda dila ne na taba, ai ciyawar Allah ce ba kuma ni na fito da ita bai Allah ne fito da ita.
Amma ka san ba komariya bace ko? Ka san ba komariya bace. To za ka ci ubanka.
Kai. Kai. Kai ne a ƙara kawo mun yau?
Eh, Allah da ikonsa ne yasa aka gyara aka hanya ta nake.
Kai!
Kai dai akwai tsinanni, akwai ɗan iska. Kai kullum ba za ka nan da alheri ba? Ya muka da kai nan?
Shi ne kace dama duk sanda aka sake kawo ni in dai a harkar sana'an nan ce, to duk abin da aka yi mini na ja, to Allah ya sa ba ita bace ba. Rigima aka dai.
To wallahi tun da aka kawo ka yau za ka sha wuya a wajen nan wacce ba ka taɓa sha ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ku saboda rashin iya aiki ya za ku sa masa an hannu ƙafafa.
Da ɗaya maka ji.
Ai ranka ya daɗe, wato salon aiki irin namu na ɗan sanda. Abin da ya sa muka sa masa hukuf ya hannu. Ina yin wani yunkuri zan kwarfe shi.
Ni yanzu alfarmar da nake nema ranka sa hannunka za a taimaka min. A shiga tsakanina da mahaifiyata a raba mu.
To ba dole tun da ka raina ta dole ka ta ganin abubuwa.
Wallahi a shiga tsakanina da ita, an sha yi mata tasau tana lalata yara, ban taɓa faɗi ba.
Biyu nan.
Wai ina zuwa dai.
Kar ka je kai bindiga.
Ina zuwa. Wai mahaifiyarka ko kuma mahaifiyar aboki?
Mahaifiyata.
Ka gama yawo.
Kuma ga Abba nan shi ya ce zai taimaka min.
Abban uwarwa. Ina
A Bala, dan gyara mun kaɗan ga baban Abba.
Ranka ya daɗe. Biri yayi ka mutum.
Kai na.
Wannan tunda muka kare ko kwana ike kallon sa. Daudar ido yake cewa kawo.
Wawa kai kai.
Kai.
Officers, wai.
Baba Abba.
Officer.
Baba Abba.
Yes, sir.
Shiga da ɗanka ciki.
Shiga kai.
Baban Abba.
Baba Abba ne ba.
Shi ya sa ka hana ni da ke shi.
Ba ni sun ce baba Abba nan.
Ka hana ni da ke shi.
Ni baba Abba abin da ya zo min wani iri.
Ni fa ba na sun abba nan wani kuma ba ma Abba. Yaro ɗan iska kamar wannan.
To ai ban fahimce ka ba.
Ka dai gane mun ne.
Ai za ka gane ranka.
A baba Abba, kula da yaron nan naka kafin.
Eh, ka gane abin da ake nufi ranka ya daɗe. Abin da yaro yake nufi wannan guri kamar yadda ya shiga zai fita, ina da uba a gurin.
Ina.
Shi ne madakin gwaggo.
A Bala, ban fa fahimce ka ba.
Ranka ya Eh, to. Baka gane ba ranka ya daɗe.
Ya za in gane?
Eh, ai idan ana neman uban yaro, shi wannan ai shi ne ubansa.
Shi Hayatu.
Kwarai kwa shi yake ɗaukar ta, ya ɗauke ta su yi tafi zagaye.
Ka tabbatar?
Ba sa hirji ba sa mai mujiya, kwangwalen sai ka ji sa a tafa, shi ne uban Abba.
Karfan ya ɗanyen aiki, ka tabbatar?
Ranka ya daɗe, ni ga nauni.
To.
Ni ga nauni.
Akan idanunka
Akan ido da muka je ma sai da ta sa garaya ta burge shi.
Waje daga ciki.
A'a kuma ranka ya daɗe. Ai tun da na riga na gaya maka kuma ya ba sai na shiga ba.
Ai abin da yake faruwa?
Eh.
Shi kamar baban Abban nan da ka kawo.
To.
Ai dole mu ga daga ina magana ta taso.
Shi abin da nake tsoro, ka san shi ba haicinsa yake ba. Kar kuma daga uban sai daɗa nuna wani.
Ah.
Ranka ya daɗe.
Bala.
Ya Karosa.
Bala.
Yasa.
Mu je daga ciki.
Ranka ya daɗe. Ka san ba na ɓoye ma komai.
Za ka je da ƙafafunka.
Eh.
A kai officers.
Ranka ya daɗe. Ai ka san ba na. Ni yarinya ta ɗaya ce kuma a wannan a fandogari take.
Ta ce an kai ta prison.
Wallahi fandogari take ranka ya daɗe. Tunda ta bi 'yan wasa da maciji aka kama ta.
To mu je daga ciki. Mu je daga ciki.
Eh?
Mu je daga ciki.
To shike.
Baba Abba.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka. Masa kuje ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya! Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka Haɗa shi da inganci mai gyara fulawa ta yo danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci mai gyara fulawa ta yo danko da ƙamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka
Shi yasa aka yi Fasta Beka da yanzu nake nuni.
an haɗa shi da inganci.
Hai! Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka
Shi sinadarin Fasta Beka ka sa kaɗan ya gyara fulawar ka.
an haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yo auki.
Sinadarin Pasta Beka
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abin ban mamaki.
an haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka
In kai dai gwada amfani da shi za ya sa ka kayo shauki.
an haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Pasta Beka
A farashi mai sauƙi inganci ba tamkar shi.
an haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya ta sarrafinsa akwai kamshi.
Sinadarin Pasta Beka
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
an haɗa shi da inganci.
Hai, sinadarin Fasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Pasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Fasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Pasta Baker Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Baker Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Ba zan lamunci irin maganganun da ƙorafe-ƙorafen da ake kawo min a kan na karɓar cin hanci da rashawa da ya ishe. Shin Allah ya ɗora ku a wannan matsayin ne saboda ku riƙa karɓar cin hanci da rashawa a gurin mutane? Hakki ne akan ku kiyaye jama'a, dukiyoyinsu, muhallinsu da duk wani haƙƙi da ya shafe su. Amma bai kamata ku riƙa karɓar kuɗi a hannunsu ba. Ɗan sanda na gari shi ne mutumin da yake fifita adalci akan rashin adalci, ya fifita tausayi akan mugunta. Sannan kuma ko da za a kwana da yunwa a gidansa ba zai karɓi cin hanci da rashawa ba. Ya kamata ku fahimci wani abu. Musulmi na gari fa mutum ne wanda yake hangen yaya lahirarsa za ta kasance, ba rayuwar da ya a cikin duniya ba. Wannan yasa nake so ku fahimci cewa ni ba zan taɓa yadda in bi ku a wannan hanyar da kuka ɗauka ba, sai dai in dawo da ku hanya madaidaici. Shin yanzu ku ba ku jin kunya? Ku tsaya ku kalli wannan uniform ɗin namu. Wannan uniform ɗin namu yana da daraja fiye da kuke tunani. Darajar da uniform ɗin yake da shi ya sa muke iya kare masu mulki, mu kare talakawa, mu kare masu dukiya, dukiyoyin nasu, muhallinsu da komai. Amma kun wulaƙanta kanku, kun mai da kanku marasa daraja, kun mai da kanku marasa martaba. Ina so in ji hankali ku. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za a ƙara kawo min irin wannan ƙorafin. Idan aka ƙara kawo min irin wannan ƙorafin, ina tabbatar muku da cewa ba zan yi wa mutum sassauci ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma ya ƙi ji, ya san sauran. Abin da zan iya gaya muku kenan.
Yes, sir.
Okay, sir.
Haba Hayatu, ka karɓi ruwan nan ka sha mana. Tun ɗazu ina ta bin ka da ruwa ka ƙi amsa.
Sai na koya miki hankali tukuna. Sakina, kar ki manta ɗan sanda ɗan sanda ne. Matar ɗan sanda kuma supposed to be a policewoman. Amma ke ko da yaushe ina yawan gaya miki, idan za ki kawo min abu, ki dinga kawo min shi ta hanyar farati. Ba na mantawa, na sha gaya miki labari lokacin muna bariki muna yin course. Oganmu idan za mu kai masa abu, ko me za mu kai masa, muna kai masa ne a cikin farati da kuma baigila. In ba ta manta ba, muna zuwa ce me gajeren anini, gajeren anini, si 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 ya fitaro, sai ya sara, sai ya mika masa abin da ke so. Amma ke da yake shashasha ce, kullum ba ki jin magana. You need to hear what? You need to hear what? Sakina, haka ake rayuwa? Ai wanda aikin banza aikin wofi sun mai da ni burkara. Ah!
Allah ya baka haƙuri.
Shi kullum na cikin wahala, kullum na cikin wahala. Na aure ki ban huta ba, sai ga na kuma nan ma na cikin wahala.
Wahala fa ka ce.
Kwarai kuwa. Kar ba ki manta lokacin da nake zuwa samartaka gurin ki a gidanku, kullum na dawo sai na sha malaria, anti malaria. Ciki na kuma yi ta ƙugi saboda wannan tsohon sokawai na bayan gidanku da talauci ya hana a gyara.
Haba, me yasa kake gaya min irin wa'annan maganganu? Gori kake min?
Ba gurin an gyara ne? An gyara wai? Ba gyara ba. Sun banza cin wofi. Ba ni a 1,000 na dawo zan baki.
Wallahi tallahi ba zan baka ba. Sai dai yau kakka fita aiki. Tun da ka ce a gidan nan irin wannan zaman za mu dinga yi zaman 'yan marina, to kowa ya riƙe nasa.
It's alright. It's okay. It's okay. Shikenan. Kina son ki zage ni ko? Shikenan. Zage ni. Zage ni. Ba da ko sisi hanyar nan ta shekara. Ratsa ta haka. Zaki. Yawwa. Very good. Fata. Yaron nan Sani mai manya. Kana sai da fetur a tsakiyar titi. Ka kasa mana fetur a tsakiyar titi. Aka yi karo. Bindigar mai ta mai bindiga ta kashe al'umma. Yanzu ne kwanciyar ka uku. Kai kansa zuwa kudu.
Baba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla. Abin da ya sa na sa a kiranka. Saboda ɗan Liti, tun kuna yara kuka taso tare.
Gaskiya ne.
To ɗan Liti dai kuma yau a kama shi, gobe a kama shi, kullum shi kenan a kame. 'Yan sanda suna bin su suna kama ana kulle shi. To ni na rasa abin da yake. Shi yasa na ce ba wanda zan gaya ma wannan magana sai kai, domin kai ne kuka taso tun kuna yara.
Gaskiya ne.
Na ce in gaya maka ka share min wannan hawaye game da ɗan Liti.
To yanzu ina ɗan Litin yake, yana nan ne koko an kama shi?
An kama shi, ai shi isa hankali na ya tashi. Na ce to bari in nemo ka.
To baba, da akwai wani laifi da yake aikata wanda kika sani koko yana yin wani hali na daban wanda bai da kyau?
Ni ba wani abin da nake ganin ɗan Liti da shi in ban da kullum ya ɗauki buta ya tafi ya alwala. Kullum dai ina tare da butar da shi.
Da ita yake yawo butar?
Da ita yake yawo da inda sallah ta kama shi yayi.
To baba, abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kada ki tashi hankalinki sosai ya zanto wannan abin ya sa maki ciwon zuciya ko kuma wani hawan jini.
To na gode, na gode.
Ki kwantar da hankalinki. Ɗan Liti dai ya wuce aboki a wurina, amini na ne kuma ɗan uwana ne. Insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarina akan in ga ya fito bi iznillahi ta'ala.
To. Ina wuni? Ya gida?
Sadiqa fa na kira wayanta baya shiga, shi yasa na zo gida.
Ikon Allah. Ai ko Sadiqa ko sun fita da Ibrahim.
Ibrahim? To, Ibrahim? Waye Ibrahim?
Ai shi za ta aura.
Mustapha.
To, idan kun haɗa akwai bayani, kya dai ji bayani daga bakinta.
Hajiya, na ga aurensu da Mustapha sauran kwana 10. Idan an masa haka an masa adalci?
Kada ki damu. Idan dai kuka haɗu, kya ji bayani daga bakin.
Eh, wannan mijin yayar taki ba? To kawai ni yanzu abin da nake so shine zan shirya sai in zo sai mu je gidan. Idan muka je gidan da ni da ke za mu samu ainihin matar shi. Idan muka same ta zan kora mata bayani. Kawai abin da nake so shine ta yi mana hanya mu samu mu fitar da wannan abokin namu. Shine kawai alfarmar da nake son ki ma.
Aminu kenan. Dama wannan ne maganan ka?
Shine kawai.
To ai ka fi ƙarfin haka a gare ni. Kar ka manta ko waya ka mun. Zan iya aikatar da duk abin da ka ce ba tare da ka zo ba. Amma yanzu ka shirya gobe da safe da ni da kai mu tashi mu je gunta. Kaga sai ka mata bayani a bakinka ta ji.
Yanzu kina nufin kice na kwanta da hankali na?
Ka shirya gobe da safe da ni da kai mu je mu same ta. Kaga gani ga ka, kai mata bayani yadda ya kamata sai ta gaya mishi. Ai wannan abu mai sauƙi ne.
Me ne kina ganin ba za a samu matsala ba lafiya.
Sanda da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene ke faruwa?
Mene wa Suleiman yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?